Farhatu komai ki dangana wa Allah. Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Kuma na duniya zai farko ƙarshe ki nuna. Ki haƙuri Farhat. Da sunan farin ciki ba ta yin baƙin ciki. Kada ki damu kin ji Farhat, a duniya Allah yana nan. Ki haƙuri da duka abin da za a yi gare ki ke ce Farhat ɗin nan. Farhat, Farhat, Farhat.
Ni gaskiya ban yarda da wannan ra'ayin naka ba. Gwara ma ka canja tunani.
Zainab, ina mijinki, in ce da ke ga abin da nake so, ki riƙa tunanin ba haka ba, ko ki ce da ni a'a ba haka za yi ba? Ya kamata ki gane, wajibi ne fa ki bi umarni na.
Ai kai ka san ina bin umarninka. Amma yanzu an zo gabar da ba zan iya ba. Wannan umarnin naka bai sami gurin shiga ba.
Zainab, ni ne mijinki. Da haka dole ne ki so abin da nake so.
Gaskiya ne. Zan so abin da kake so, amma fa in har ba na cutarwa ba ne ba. Wannan na duba na ga cutuwa ce daga gaba ɗaya har daga ni har kai, amma ka kasa ganewa. Ka dage sai mun yi abin da za mu cutu? Gaskiya ba zan iya ba.
Zainab, abu na ƙarshe da nake so in sanar da ke shine umarni ko hani ba naki ba ne. Ya kamata ki tsaya matsayinki na mata aure. Don haka dole ne ki bi umarni na.
Umarni naka kam zan bi, amma wanda bai saba ba, ka yi haƙuri. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba. Ba zan iya ba.
Amma shi ya dage, ya kafe, ya nace sai an yi tsarin nan in gaya miki.
To ni ma dai abin da na gani kenan. Samu dai ki lallaɓa shi, kin san maza sai da lallami. Ki lallaɓa shi ku sasanta kanku.
Ƙawata, mutumin na ne. Tauran kai ne da shi. Ba yadda ban yi ba in gaya miki. Ba irin abin da ban gaya masa ba. Amma ya dage shi fa sai an yi tsarin nan.
Ai na ga alama. Amma dai ki san yadda zaki ki shawo kan shi, kin san maza zuma ne sai da wuta, ki lallaɓa dai ke dai ki shawo kansa. Ki sai da zaki shawo kan abinki ba sai na gaya miki ba.
Shikenan, wai ina Aisha kuwa?
Wala Aisha tana nan.
Ita ma an ce cikin ta tsoho.
Eh, ta kusa haihuwa wallahi.
Washe da watan haihuwar nata?
Watan gobe ne.
Allah sarki, ke kuma fa?
Ki kuma ni ai sai zuwa watan jibi tukunna.
Allah.
Wallahi.
To Allah ya rarraba ku lafiya.
Amin amin.
Allah ya bada zuri'a mai albarka.
Amin amin.
Ya bada masu jin kai.
Kuma Allah Ubangiji ya kana ku.
To amin, muna wannan tarra da wannan mutumin.
Kwantar da hankalinki, komai lokaci ne, insha Allah na san zai yadda zai amince, ke da kawai ki ta addu'a.
Allah ya dora ni a kansa.
Amin amin.
Salamu alaikum. Ko ba kowa a gidan ne?
Ayu alaikum salam, sannu da zuwa Hajiya. Sannu da zuwa, ina wuni?
Ina ɗana?
Ina kwana?
Da ban kwana ba za ki gani? Ina tambaya ki ina ɗana tukunna.
Ai ko yanzu ya fita Hajiya, bai daɗe da fita ba.
Yaya labari? Ko ba labari har yanzu? Shiru. To bari ki jin gaya miki. In ya zo ki turo min shi, ni ina son magana da shi. Ba zai yi ki zauna a cikin gidan nan ba, ba ɗa ba jika ba, in zauna ni kaɗai ba ni da jikan da zan wasa da shi. Duk ƙawayena suna da jikoki, ni kaɗai ce ban da jika. Ɗauki mataki ko ni in ɗauki tsatsauran mataki. Sai dai ki ci ki ƙoshi, ki kashi a cikin gida ba ɗa. Ba zai yiwu ba. Gaya masa lalle lalle in ya zo ina neman sa cikin gaggawa ya zo same ni.
Ki haƙuri Farhatu, komai ki dangana wa Allah. Mai haƙuri tabbas baya zama cikin kasala. Komai na duniya zai farko ƙarshe.
Amma ai ba ni nake ba da haihuwan ba. Ni ma kuma ba da son raina ba ne. Inda a ce ni nake bayarwa, wallahi da na daɗe da ba kaina duk yadda kike son cika, ba za ki kai ni ba, ni da ba ni da. Amma ba komai, Allah yana sane da zamana.
A duniya Allah yana nan. Ki haƙuri da duka abin da za a yi gare kike ce Farhatu ɗin nan.
Farhat. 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 Farhat.
Da sunan farin ciki ba ta yin baƙin ciki. Kada ki damu kin ji Farhat, a duniya Allah yana nan. Ki haƙuri
Ina ta kiran ki, me yake damun ki, me yasa, me faru?
Gare kike ce Farhat ɗin nan.
Lafiya?
Farhat, Farhat.
A'a, a'a. Ta za ki ce babu komai. Ana kuka don jin daɗi ne a rayuwa? Menene ki damun ki? Ki faɗa min. Hajiya ta zo gidan nan ne?
Shiga kunci na rayuwa. Ki haƙuri da duka abin da za a yi gare kike ce Farhat ɗin nan. Farhat, Farhat, Farhat.
Lafiya ƙalau.
Shiga kunci na rayuwa.
Abin da nake so da kai.
Ni na gaji da zama da wannan juyan matar taka da ba ta haihuwa. Kaga yanzu abokanan aurenka daga mai 'ya'ya biyu sai mai 'ya'ya uku, amma kai shiru babu wani bayani.
Allah ya huci zuciya ki haƙuri. Kin san nufi ne na Allah. Duk yadda kai da san abu idan Allah bai nufa ba za a samu. Amma ba wani abu za a yi ba, addu'a za a ci gaba da mana da ita. Allah ya sa mu samu mai alheri.
Duk na san wannan. Daga yanzu na baka daga nan zuwa wata ɗaya, wata biyu, wata uku. Ka hanzarta ka nemo matar da za ka ƙara aure. In kuma baka da ita ni ina da ita sai in zaɓo ma. Ka ji abin da na gaya ma.
Ya ƙuri Farhat da sunan farin ciki ba ta yin baƙin ciki. Kada ki damu kin ji Farhat, a duniya Allah yana nan. Ki haƙuri da duka abin da za a yi gare ki ke ce Farhat ɗin nan. Farhat, Farhat, Farhat.
Ta ce ka sake ni ko?
Na shiga kunci.
Ki daina wannan magana.
A'a. Na san dole akwai abin da Hajiya take son kai. Ko ka ƙara aure ko kuma ka sake ni, cikin biyu za a yi ɗaya.
Ki daina wannan magana da Allah. Mu ci gaba da addu'a. Kuma ya zafi maganinsa Allah. Ba wani abu da za mu da ya wuce ni addu'a. Ita kuma Allah ya ganar da ita. Ya fito da gaskiya, ta san cewar komai na Allah ne. Dan mata dubu zan yi a duniya in Allah bai bani haihuwa ba zan haihu.
Haka ne. Allah ya sa mu dace. Ka je ka ci abinci.
Shiga kunci na rayuwa.
Mun kawo maka ruwa ko lemu ka sha.
Allah fitar da ni ƙangi na rayuwa.
Ba na son in ganka a cikin wani yanayi, idan ina ganin ka a cikin wannan yanayin za ka ƙara samun damuwa.
Ba damuwa.
Zainab, ya kamata ki fahimci abin da nake nufi. Ina so ki fahimci cewa wannan al'amarin ba wai wani mummunan al'amari ne na ƙudurci a raina ba ta yin haka. A'a, tsari na ne kawai haka.
Ni fa gaskiyar magana duk tsarin da kake son bi, zan bi. Amma fa sai na haihu ko da sau ɗaya ne.
Zainab, wai me ke damun ki ne? Yaya ina cewa ga abin da nake so a cikin gidana, ki kuma kina faɗin ga yadda za a yi. To ya kamata in shaida miki idan matuƙar kina son zaman lafiya a cikin gidan nan, to fa kawai ki bi yadda nake so.
Haba yayana. Yanzu idan aka ji wannan maganar a gidanku ko a gidanmu, me kake tunanin zai faru?
Kinga, dukkanin abin da zai faru tsakanina da ke, to ya tsaya iya mu biyu. Ba na son mu zama mu uku, ba na son wani isan sirrin da yake cikin rayuwar auren mu da ni da ke.
Yayana, don Allah ka yi haƙuri, ka canja tunani. Amma wannan abin da kake so fa ba zai yiwu ba.
Shikenan. Tunda ba za ki abin da nake so ba. Mu je zuwa mahaukaciya kura.
To, abin da yake tafe da ni dai na san kin san me ya kawo ni nan. Ko ban gaya miki ba. Hukuncin da kike nema ki yi shine dalilin da ya sa na zauna na nazari na ga Ban yi tsammanin a duniya kina da wani wanda ya isa ya faɗa miki magana sama da ni ba. Ina so in gaya miki cewar wannan abin da kike son ki yi ba daidai ba ne, kuskure ne yinsa. Ki matsa wa yaro ki ce dole sai ya je ya auro wata, kuma kullum yana zaune da matarsa lafiya lau shekara da shekaru ki ta faɗa da ita kamar wata kishiyarki. Yanzu kuma kin matsa lamba kin ce sai ya auro wata. To ni na san baki kalli abin ta fuskar shari'a ba. Akwai abubuwan da ya kamata ki kalla wanda baki san su ba. Na farko dai a kalli abin ta fuskar tattalin arziki. Shin zai iya riƙe matan nan guda biyu? Na biyu kuma abin da ma bai shafi tattalin arzikin ba, zamantakewa, yana da ikon yin adalci tsakanin guda biyu? Duk baki kalli wannan ba. Ke burin ki dai kawai a ce ɗanki ya kuma aurowa ita waccan tunda ta zama kishiyarki, to shikenan yanzu ke ma kin kawo mata kishiya. To ni ban yi zaton kina da wani mutum a duniya da ya wuce ni ba a yanzu. Don haka na zo da ƙafata ba saƙo ba in gaya miki wannan abun kuskure ne. In kin yadda fa ni'ima, idan kuma baki yadda ba to ni kuma sai in ɗau matakin da ya kamata in ɗauka.
To kawu yanzu tsakani da Allah dan an ce zai ƙara aure laifi ne? Kar ka manta fa namiji ne fa, kuma namiji an ce mijin mace huɗu ne. Wataƙila in ya ƙaro auren nan, wataƙila in samu jika, tunda ni gaskiya kawu jika nake buƙata, ina son ga jikokina.
To da aka ce namiji an halatta masa mace huɗu, cewa aka yi ba tsari ba ƙa'ida ba sharaɗi kawai ya je ya auri mace huɗu. In mace huɗun gaskiya ce, ke me yasa mijinki bai auro uku ya haɗa da ke ba? To yanzu tun da kin gaya min wannan, dama jita-jita na ji wanda suka faɗa, ni kuma na gaya musu ra'ayina. To shi yasa na zo in tabbatar. Ga ni ga ki yanzu kin tabbatar min da cewa abin da kike so haka za a yi dan ɗanki ne ke kika haifa. To shikenan, Allah ya ba da sa'a, kin ga tafiyata.
Kawu ni zan zauna da juya ne wacce bata haihuwa? Kawu! Kawu! Zan haifi ɗana a ce wani ne zai juya min shi ne abin da nake so da ɗana shi zan yi tunda ba wani ba ne ya haifa.
Yaya na. Yaya na. Yaya na.
Ke, wai me kike so ki gaya mani? Ba na jin fa kina da kalmar da zaki gaya mani. Matuƙar ba ce min zaki kin amince da abin da nake da buƙata ba.
Yayana, shi fi duk wani tsari in ba tsarin Allah ba, to wallahi shirme ne. Dan Allah mu bar magana nan mu tattara kawai mu bawa Allah zaɓinsa.
Ke, me zaki ga haka? Ban sani ba kenan ko me ke nufi? Ke karfa ki wani kuɗin da ne ni ki nemi ki mai da ni wani iri, na san komai. Kawai ki ƙyale ni, haka nake da buƙata. Kina bata min lokaci dan sauri nake yi. Idan kin san kin aminta da abin da nake da buƙata, ki sanar da ni. Shine dalilin tsayawata. In biki aminta da haka ba, ki ƙyale ni in kama gabana.
To wai yayana dan Allah da kake so wai in yi wannan abun? Idan ƙanwarka ce ko ƴarka, za ka yarda ne? Mu ma fa ƴaƴa ne, haifar mu aka yi. Dan me yasa mu ba za mu haifi namu ba?
Yakubu, abin da ya kamata ka yi, ka yi haƙuri ka yi wa mahaifiyarka biyayya. Ni ina da matsayin da zan banƙara ko ba a so a yi, amma matsalar ba ni da ita ne kawai ba, ka shigo kai kwaɗanta ne. Ba za ka ji daɗi ba idan ya zama ka ɓata mata rai ta fusata. Shi yasa kawai nake so ka bi ta a hankali.
Yanzu babba me abin yi akan wannan al'amarin? Wallahi da gani har mai ɗaki na dukan ba mai kwanciyar hankali.
To, kai yaro ne, ba na so in maka maganganun da ba kai ya kamata in ma ba. Saboda kada zancen ka kasa haƙuri ka faɗa har ta ji, sai ta ce kawo ƙara kai wajena. Shi yasa ba zan gaya maka ba, na yi shiru na ƙyale ka. Amma tun da ka ga ni na je wajenta mun yi magana da ita, Kuma ta nuna min ni da ita cewa ai ita ta haife ka, lalle yadda take so haka za a yi. To da ba maganar ita ta haife ka ɗin, to da ta ga yadda ake yi, dan bata isa ba. To amma yanzu kai saboda sai ta ja maka wata matsala, saboda haka kai mata biyayya a yi auren nan. Idan an yi ba lallai Allah ya biya mata buƙata ba. To idan bai biya buƙatar ba ko ta saɓa wa yadda take so, to ai a sannan za ta fi sauƙin sarrafuwa domin ta san Allah ne mai yi shine mai hanawa.
To ni baffa yanzu wallahi babu maganar aure ko wani tunanin cewar zan yi aure ko ina da wata zamanin da zan aura. Duk wannan magana babu.
Duk maganganun da muka yi da ita mun yi wannan, na nuna mata cewa ah to yanzu in kin ce sai yayi aure dole, shin kin san yana da ikon riƙewa? Adalcin nan iri-iri ne, akwai na zamantakewa akwai na wadata. Shin duk yana da ikon yin wayannan ko ba shi da iko? Kuma idan aka yi aka samu akasi, laifi da zunubin suna wajen wa? Duk ta shure. To don haka yanzu abin da nake so kawai ka haƙura a yi wannan abun, ita ta ga matsayinta mu ma mu ga namu. Yanzu dai abin da zan gaya maka kawai, ka yi haƙuri da yadda ka tsinci kanka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ne zai nema maka mafita saboda albarkar biyayyar da za ka yi mata. Ka fahimce ni?
To,
Allah ya maka albarka.
Kin ga, ya kamata ki daina wahalar da kanki. Kin san fa ba ci san ba.
Haba yayana, wai me isa don Allah yanzu ka daina cin abinci na, ka daina kula ni yadda ya kamata?
Wannan tambayar kanki ya kamata ki tambaya kuma ki bawa kanki amsa, ba ni ba.
Ya kamata ka bar mu maganan nan, mu zauna mu samu fahimtar juna ni da kai.
A babban fuskanta ita ce ki fuskanci abin da nake buƙata ki fuskanta tun a baya, don na fuskantar da ke. Idan ba haka ba, ba shi da amfani, ki dinga ƙyale ni ina huta.
Ka yi haƙuri yayana. In dai wannan maganar ce, mu bar ta don Allah. Mu bar ta kawai. A bar ta.
Zainab, wai me yake damun ki ne? Kwata-kwata duk kin canza gaba ɗaya, ba haka na saba ganin ki ba, me matsala?
Umma, wallahi ba wata matsala amma ba komai.
Idan kin san da wani abu ki faɗa mu. Ba ki da wata wadda tafi ni duk faɗin duniyar nan, ni ce sirrinki. Idan kin san akwai matsala ki gaya min Zainab.
Umma, Umma ki kwantar da hankalinki. Babu komai. Ai ba ni da wadda tafi ki Umma. Ba ni da wadda zan faɗa wa damuwata in ba ke ba.
Shikenan Zainab. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Ni ma dama biyowa ne mu gaisa, na je barka ne gidan Hajiya Saratu yarta da ta haihu. Shine na ce bari in biyo in ga yaya kuke, lafiya ƙalau.
Allah sarki, me ta haifa?
Ɗanta namiji ta haifa.
To, Allah ya raya, ita kuma Allah ya ba ta lafiya.
To amin. Shi ma idan ya dawo ki tambaye shi, ki je ke ma ki musu barka ko?
Insha Allah zan je in mata barka in Allah ya yarda zan gaya mashi.
To shikenan Zainab. Bari in wuce dama ca ne bari in zo mu gaisa.
Na gode Umma.
Ba matsala zan tafi ni.
Ki gaida gida.
To da ka je ka gaya kawun kana nufin zai canja min ra'ayi da kan abin da nake nufi a kanka.
Wallahi umma ban je na faɗa mishi saboda wani dalili ba. Na faɗa mishi ne domin wata shi zai fi gamsar da ke idan ya miki bayani.
Ya min bayani kuma ban ji bayaninsa. Kuma aure babu fashi. Tun da na ce kai auren nan, dole ne wannan auren. Yanzu ma akwai yarinya 'yar ƙawata Lubabatu da nake so a haɗa ka da ita.
Saboda haka ka je ka gani in ta yi ma.
Ba komai. In dai ta yi miki babu laifi.
Ha, wane irin ta mun ba damuwa, ni zan zauna da ita ba kai za ka zauna da ita ba? Ka je ka gani in ta yi to, in ba ta yi ba ya a canja ma wata.
To, zan je in duba insha Allah. To. Kin ji halin da nake ciki a yanzu. Kaina ya ɗaure. Na rasa yadda zan yi a cikin wannan duniya.
Kai haƙuri Homi. Na san duk ni na ja maka wannan matsala. Idan da ina haihuwa, da duk wannan abubuwan ba za su faru ba.
Haba Fara. Ya ke ji wannan magana. Mutum shi ke wa kansa haihuwa. Shi nake Allah shi yake ba wa kowa komai. Mutum nawa ne attajirai? Ga su nan Allah ya ba su dukiyar, amma ba su taɓa haihuwa ba. Idan da za a iya siyan ɗan biliyan 1 akwai wanda zai iya siya. Amma kuma ba haka ba ne, Allah shi yake bayarwa.
Kai haƙuri Homi. Na yi kuskure. Amma in dai ni ce, na amince maka kai auren nan. In dai har shi zai kawo mana zaman lafiya, wallahi na amince. Kar ka damu ba komai.
Da bakin ke cewa ne aure?
Ƙwarai da gaske. Ba wasa muke yi ba. Na sa hakan ya zama mana alkhairi. Kar ka damu.
Farhat, Farhat, Farhat.
Yayana. Yayana. Haba yayana. Ina ta maka magana ka saurare ni mana ka ji me zan faɗa maka.
Zainab, ba ki fa da amsar da zaki bani. Ban ga dalili da zaki dinga bata min lokaci ba. Magana ce muke ta dambarwa akan ta guda ɗaya. Ha? Ki tare ni a ciki, ki ishe ni da zance, na fito ki saki biyo ni, me ya haka? Ba na so. Ki ƙyale ni dan Allah da Annabi in huta. Abu ɗaya ne zai iya sa mu samu daidaituwa da ke, shine ke da kuduri na, kuma kin ce ba za ki ba. To dan me? A kan me zaki ringa matsawa rayuwata eh? Ki banni kawai ne tunanin abin da ya dace na yi, gwara in bi wata hanyar, ni na san inda zan nemi mafita, tunda ke ba zan samu yadda nake so da ke ba.
Abu ɗayan ai da muke ta dambarwa a kansa nake so a ka ƙarshen abu. Ina son in gaya maka cewa in dai kan wannan maganar ne shikenan na yarda na amince.
Eh? A kina nufin kin karɓi uzurina? Kin aminta? Kin yadda a tafi a layin na?
Wallahi na amince saboda na ga in ba haka ba za mu samu kwanciyar hankali da kai ba.
To, ko ke fa? Ki ana kai ki kina dawowa da kina ta nema ki ba kanki wahala, kina ta wahalar da shari'a ga abin da za a yi kawai shikenan ba wani abu da zai canja ba a rayuwar nan. Kawai in samu kwanciyar hankali da in samu nutsuwa. Ni dan soyayya ne. Na fi son a soye a kurmushe, kuma ke kin tsaya kina ta wani abin nan, kina ta ganin ke abin nan ana fara kina fara feso yaya baki da nutsuwa. Haka zaki da an zo ana dan so a yan kalmomi an sa miki kuka, ina ke ina nutsuwa abin da ya kamata. Allah ya sa da kin fahimta. To shikenan yanzu komai ya wuce. Yanzu zan fita in na dawo sai mu karasa magana. Sai a sayan da za a yi. Ko ke fa? Ga kin bi kyau da kika fara.
Da lafiya.
Sannu malam. Sai aka turo ko? Kai ka zo gani na?
Eh, ni ne.
So ya kake?
Lafiya lau nake.
Ya gida ya kowa da kowa?
Alhamdulillah.
Ina fatan na yi maka, ni dai kan ba laifi ka yi min.
Masha Allah, ya yi kyau haka. To ni zan koma.
Kamar ya za ka koma? Ba za ka bari mu ɗan yi hira ba?
Daman zuwa aka ce na zo na ganki, kuma na zo na ganki, to kin ga me zan tsaya ne?
Haba, ai ya kamata ka ɗan tsaya mu yi hira, kuma baka bani amsan tambaya ta ba.
Amsar ke nema? To baki ba.
Sai an jima.
Kamar yaya?
Eh, sai an jima.
To, wannan fa ya zaki ke da wannan maganar? Ki amince. Ya kamata fa ki tsaya fa ki wa kanki karatun ta nutsu. Ke ba karamar yarinya bace ba. Ke ma kin zama shi din kenan?
Suwaiba, na kasa gane kan bawon Allah nan kwata-kwata. Tun da fara zuwar min da maganar nan naki amincewa muke ta faɗa da shi. Muke samun saɓani da shi. Kin ga ya ƙaurace min. Baya cin abinci na. Ba ma hira da shi sai in masa magana su 10. Bai bani amsa su ɗaya ba. Shi ne kuma na ga tun da dai akan maganar shan maganin nan ne, ƙwara na haƙura kawai na karɓa in fara sha. Shi ne kawai na karɓa na fara sha ba yadda zan yi.
Taɓi. Yanzu ke ba za ki iya sanarwa da iyayenki wannan matsalar ba? Wannan fa ba fa ƙaramin magana ba ce fa ina gaya miki Zainab. Kina ganin abin kamar wasa.
Suwaiba, ai sanin iyayen nawa wannan maganar ne akwai matsala. Saboda maganar za ta iya jawowa ta taɓa aurenmu. Kuma kin san fa ni gaskiya ina son mijina wallahi. Ba na son abin da zai raba mu da shi. Shi yasa.
Zainab kenan, kina son mijinki, to ki tsaya garin son miji ke a zo a cuce ki. Ni dai ina baki shawara mai kyau ne, amma ba za ki gane ba yanzu sai nan gaba tukunna. Kina ta miji ta miji shi baya ta taki kwata-kwata. Yanzu in kika mutu ko kuma baki da 'ya'ya, wata rana idan ya buƙata wata zai je ya auro ta zo ta haifan masa. Ko kuma kina mutuwa a cikin yan 40 ma zai ce ya samu wanda yake so. Tsaya kina ta miji.
Suwaiba, ba yadda zan yi ne na rantse da Allah. Wannan masalahan na duba shi yasa kawai na karɓi uzurinsa. Ya zan yi? Suwaiba, babu yadda zan yi ne wallahi. Maslaha na duba shi isa ne yadda da ƙudurinsa.
To, ai shi kenan. Allah ya kyauta, Allah ya samu dace.
To, amin dai. Allah ya mana jagora.
Ki haƙuri da halin da kika tsinci kanki. Ki ɗauka cewa ta wannan hanyar Ubangijinmu ya jarrabe ki. Kuma kan in ji labari ko da wasa kin yi wa mijinki rashin kunya.
Haba Umma, kar ki damu. Na tabbatar da cewa kin fi kowa sanin halina. Kin san abin da zan iya yi, kin san kuma wanda ba zan iya yi ba. Ai ita ma tamkar take mahaifiya a gurina. Ko wani na ga zai mata rashin kunya sai inda ƙarfi na ya ƙare. Insha Allah haka ba zai faru ba Umma.
To alhamdulillahi. Sannan kuma magana auren mijinki babu abin da ya miki zafi. In har ba za ki taimaka masa ki bashi ƙwarin gwiwa ba, to kada ki kuskura ki hana shi aiwatar da abin da Ubangiji ya halarta masa. Kin ji ko?
Wannan magana Umma kake damu. Ai mun riga mun gama wannan magana. Magana auren shi, na ya auren shi babu ruwana da ita. Ko burina shine dai Ubangiji Allah ne ma ya bani haihuwar nan kawai.
Maganar haihuwa kake ƙara damun kanki. Babu dare babu rana muna yi. In har kin ga baki haihu ba to Ubangiji ne bai rubuto miki rabonki da haihuwa ba. Tunda kin san addu'a da ga mahaifi wata da hijabi. Ki yi haƙuri ki daure. In Allah yadda muna nan da ke sai mun yi suna a gidan nan.
Allah ya sa Umma, na gode.
Ni ma na gode, Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Na gode ni ma.
Umma na gode.
Ni zan kai da godiya.
Allah ƙara muku lafiya da tsawon kwana.
Ai ka faɗa a ɗauka ma arziki ne. Wani ɗan yana nan kana faɗa yana mayar maka.
Gaskiya ne.
Ki yi haƙuri kin ji ko?
Gaskiya ne.
Allah ya miki albarka.
Ba komai Umma.
Ko ma ki zauna.
Na shiga kunci na rayuwa Farhat.
Kuke ba. To wannan abin da yake gani nan da 'yan wasu lokuta ƙalilan komai zai warware. Za ki ga an da daidai. Yanzu me kike so na fita in to miki da shi?
Ba komai.
Zainab, sai in ga uwaran ki baya miki daɗi. Kina kamar ba ke jin daɗin rayuwa. Me ke faruwa ne?
Ina da daɗi mana.
Shikenan, bari ni na yi tunanin me ya kamata. Ai na san abubuwan da yake so da wanda ba ke so. Na to miki da su. Zan fita ne sai na dawo.
Ya lafiya.
Allah ya sa.
Anya ko ba wani abu ne ke damun ki ba?
Na ga duk kin canja, duk kin rame. Me ke faruwa don Allah?
Abin da ya fi ramewa ma sai ki ga na yi. Wannan matsalan dai da kika san ina ciki. Da maganar rashin haihuwan nan ita ce kawai take damuna.
Gaskiya dole ki damu, ko don gorin da ake miki. Amma duk da haka ki rage yawan tunani da kike yi, don shi ma matsala ne.
To, haƙuri ya zama dole, amma kuma tunani idan na ce miki ba zan yi tunani ba na yi ƙarya. Ni yanzu maganar nan da nake miki, yanzu maganar nan da muke a haka, an kusa yi min kishiya. Kuma ba komai ya haddasa min wannan abun ba. Wannan rashin haihuwar nawa ne. Kin ga ko dole in damu.
Ta ya nufi ga wai uwar miji ta zama kaza? Kishiya? Kishiya ƙawata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ya sauwaƙa.
Kin ga ko dole ki same ni da tunani a kowane lokaci.
Gaskiya ina tausaya miki amma ki ci gaba da addu'a.
Da a kullum a cikin ta muke. Fatana shi ne dai kawai Allah ya sa mu dace kuma Allah ya ƙara mana haƙuri a zukatanmu.
Amin summa amin.
Subhanallah. Zainab. Lafiya?
Wallahi yau tun da safe duk abin da na ci sai na yi amai.
To ko dai wani abin kika ce gurɓata miki ciki?
Ai ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya subhanallah. A kurkure bakin to tunda baki ji yanzu. Kurkure. To ko dai kina da basir ne ko shawara ko ɗan Kano ma?
Wallahi haka kawai na ji duk abin da na ci sai amai yake ta taso min. In dai ba aman na yi ba na jin daɗi.
Subhanallah. Tashi mu je ciki. Tashi tashi inda kin daina ji. Mu je ciki. Sannu sannu bari sai mu san me ya kamata a yi. A nemo miki ko da ungurni ce. To, subhanallah.
Ai dama na san dole sai ka dawo.
Ai ba dan ke na dawo ba. Na dawo gurin ki ne saboda umarnin mahaifiyata.
Ai tun da dai ka dawo, na san na yi nasara, kuma dole ka so ni kuma dole ka aure ni.
Maganar dole dole ki daina yinta. In ban da uwa uwa ce darajar uwa, ke baki isa in ce na zo nan ƙofar gidan kuma na ƙara dawowa ba.
Kai malam, na ga kana son ka faɗa min magana, wai matarka da me tafi ni?
Tarbiyya da riƙon addini. Idan kuma kina da su ki faɗa.
Ni kake cewa ba ni da tarbiyya?
In kina da tarbiyyar zaki min wannan abin da yake kina mun magana kina zaro min ido kina tura min baki.
Za ka san ka gaya min haka kuma gidanka ne dole in shiga in hana ka zama lafiya, dole sai na shiga.
Sai ki je ki shigo.
To, alhamdulillah. Ina taya ka murna matarka tana ɗauke da juna biyu.
Eh? Juna biyu ciki fa kenan ko?
Ƙwarai kuwa, ka yi mamaki ne? Don na ga kamar abin ya baka mamaki.
Eh, eh abin ne gaskiya ya bani mamaki sosai. Ban zato ba ban yi tsammani ba.
Gaskiya. To ka san haka lamarin Ubangiji yake. Am ga magunguna nan na rubuta sai a ƙoƙari a siya kuma a dinga kula da ita wajen ɗaukan abu mai nauyi da aikin wahala saboda abin da yake tare da ita. In ya so bayan nan da sati 2 ko 3 sai ku dawo kuma mu ga me ya kamata.
To amin to na gode.
Allah ya ƙara lafiya. A kula da shan maganin sosai. Masha Allah.
Ina so in san dalilin da ya sa wannan abin ya faru. Ta yaya za a ciki samu ciki eh? Ya kamata ki gaya min, anya ko kina shan magungunan da nake baki?
To ni me na hawa? Kai da hannunka fa kake bani maganin nan kuma a gabanka nake sha. Kana gani dai.
Gaskiya wannan abin ya bani mamaki. Ya kuma matuƙar ɗaure min kai.
Shi yasa nake faɗa maka a koda yaushe duk saurinka. Sai ka jira Allah kuma kana taka Allah na tashi kuma nashi shine gaskiya. Ko yanzu Allah ya nuna maka ishara.
Kin ga ya isa haka da Allah. Ki bar ni na ji da abin da yake damuna. Ba na son haka, ba na son surutu. Kin ishe da surutu kin ji ko?
Ai shikenan babu wanda ya isa dai ya hana Allah ikonsa.
Na ce ya isa ko?
Daban. Allah bai ba su ba, amma kai Allah ya baka, maimakon kai wa Allah godiya kuma sai ka mutunci. Allah ya baka abin da kuɗi bai isa ya baka ba. Inda kuɗi yana bayarwa dubunnan mutane da Allah bai ba su ba da sun siya ko nawa ne. Maimakon kai wa Allah godiya kuma sai ka butulce masa.
Ana ba da maganin nan a nan ko kuwa ba a samu?
To mu a nan asibitin in dai irin wannan ne babu, dan ba ma irin wannan aikin.
To salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah shi kyauta. Abin mamaki wasu suna neman Allah bai ba su ba, kai Allah ya baka amma ka zo da irin wannan magana. Kai. Allah shi kyauta.
An kira azahar tun ɗazu, gashi la'asar yanzu ya kusa. Amma kin zauna kin sa yafi sai kiɗa kike ji, sai ka ce abin nan. Fi sabilillahi, ki tashi ki je ki yi sallah.
Sai aka yi yaya yar sa ido. Ko za ki sa ni dole in je in yi ne?
Bai kai ga haka ba, me yayi zafi? Dama tunatarwa ne.
Hakki ne idan ka ga ɗan uwanka yayi ba daidai ba, ka gaya mai gaskiya.
To ba na so. Kin ji ko? Ki je ki abin da yake gaban ki, wai ko za ki sa ni dole ne? A'a.
Ki yi haƙuri. Amma ki sani da cewa Allah bai halicci mutum da aljan domin su zauna ba, sai don su bauta mai. Ga abin ya miki zafi, Allah ya baki haƙuri.
Shiga kunci na rayuwa, Farhat, Allah fitar da ni ƙangi na rayuwa.
Na ji min wani shashanci. Haba me haka? Kai abin ki abin da yake gaban ki, in yi abin da yake gabana, ba ke kika kawo ni gidan ba, amma ki bi ki sawa mutum ido. Sannan yar gidan sarkin malamai.
Duk isharar da Ubangiji in nuna maka baka gani ba? To na ji, yanzu ya kake so a yi?
A zubar da shi. Kawai ita ce mafita.
Subhanallahi, ka san me kake faɗa kuwa? Sai ka ce cikin shege? To wallahi ba da ni ba. Matsawar ina raye, babu wanda ya isa in zubar da ciki ne.
Ke? Ni kike faɗa nan magana?
Na faɗa. Kai ka jawo kanka, ta ya Allah zai mun arziki in nuna bana so, i bani baiwa i min kyauta in fatali da ita. Ba zan iya ba.
Ni ki gaya wannan maganar? Ke? Ni kike gaya wa cewar ba wanda ya duk duniya? To za ki sha mamaki. Sai na tabbatar miki da cewa ni gaba nake da ke. Kuma dole a yi abin da nake so. Dan ku gidana ne. Cikin da yake takama da shi ba ajiya ba ce? Ai cikina ne ko? Daga ba mutum ajiyar abu kuma in ka ce ga yanda kake so ai da shi, shikenan kuma sai ya ce shi sai yanda ya ga dama.
A'a, idan waƙa ake. Yaya?
Mai wani, ka fito ina kwana?
An tashi lafiya?
Ya kana?
Ya kuke?
Lafiya lau. Ka ga yadda kai kyau ko?
Da fatan. Ko?
Ke, yawan gaisuwan ya isa haka mana. A'a.
Ya mutum da matarsa a ce ba zai gaishe ta ba. To in ba mu gaisa da matata ce fa gidan miji ka same ta, in ba mu gaisa ba kuma shikenan sai ya zama gaisuwa ya zama matsala.
To ai gani na yi girki na ne. Ta tsaya tana ta wani rawan kai kayi kyau, ita ta shirya ka?
Kawai saboda girkin ki ne ba zan gaisa da matata ba.
My honey, kullum ina maka addu'a Allah Ubangiji ya hore maka ka ciyar da mu ta hanyar halaliya. Allah ya baka sa'a sai ka dawo, Allah ya tsare my honey.
Amin my dear. Allah miki albarka.
Amin ya Allah.
Ya shishigi dan neman yadda zama hada wani Allah ya hore maka waye waye a ci da mu halal. Ki har wani mata halal kike. Ina ruwanki da inda zai ciyar da mu? Ai ni kawai buri na ya fita duk inda zai je ya nemo ya je ya nemo ya kawo min in ci.
Baiwa Allah. Kin gani nan? Ba na son tashin hankali, amma duk ranar da kika ƙure ni, za ki nadama. Ba na haɗa honi da kowa, kawai ina son zaman lafiya ne. Amma ban da haka, ban na shi yare. Don haka ina miki wannan, ki shiga hankalinki. Ba na son in.
To, ki mayar da hankalinki. Ki kalle ni sama da ƙasa. Kina wani maganan kin fi ni aji, kin fi ni waye, ba kya sharing. To ba kya sharing kika hana ni shigowa gidan, me yasa baki hana ni shigowa gidan ba kika bar ni na shigo? Tunda ba ki sharing sai ki zauna ke kaɗai, amma ga nan na shigo kuma babu yadda aka iya da ni, kuma bi na aka yi har gidanmu aka ce ana so na aka kawo ni.
Kin ga aikin jahilci kenan. Ai duk abin da aka ce ikon Allah an gama. Allah ya riga ya kaddara za ki shigo, ba yanda zan yi. Dan ni ba ajinki ba ne, ban da lokacin.
Za ki dai nadama.
Ba ma ni da lokacin da za ki sake wannan.
Za ki dai nadama tunda ni in ma ba bin sa na yi nace ina son sa ba, zuwa yayi har gidanmu ya ɗauko ni, kuma gara ke ma wataƙila kin shirya da zaman gidan, ni ina daidai da in yi gaba. Yawwa. Masifaffiya har ta bar wayan.
Kin ji abin da yake faruwa jiya.
Gara da kika zo kika gaya min. Saboda zaman ki ma a cikin gidan ba a san me yake faruwa. Ƙarshenta ya tashi ya je wata rana ya zuba miki wani abin da niyya ya zuba miki da ciki ya je ya kashe ki. Gara da Allah ya sa kika baro mishi gidan shi kika taho. Ta ya za a yi kai aure a ce ka auro mace ka kawo ta gidanka ka ce wai kuma ba za ta haihu ba, ba ka son haihuwa?
Wannan ai wace irin rayuwa ake yi to a duniya ma? Ba shi yanzu ba shi da ya mallake ki yake zaune da ke ba, ko ni nan in aka ce kin haihu aka ɗauko 'yar aka kawo min, ai zan zauna in riƙe. Yanda nake zaune ni kaɗai ɗin nan, ke ba ni ba, ina jin ko mahaifiyar shi idan ya haihu ya ibi 'ya'yan ya kai mata, ai za ta riƙe mishi. Wace irin rayuwa yake so ya yi to? Shi zai ce ba zai haihu ba ko Allah ne ba zai bashi ba? Allah ya baka ciki ya baka haihuwa ka ce kai baka so a rayuwarka, bayan wani yana nan idan miliyan nawa zai bayar ya karɓa. Kuma ni da na san ma ba haihuwar yake so ba, ai da ba zai zo nan gidan ya aure mu. Irin ma ai irin haihuwa ne. A to in baya son haihuwa me ya kawo shi nan?
Haka na gaya mishi, na ce ba inda zai je gidansu in gaya mata haka ta yarda. Hajiya, me kike ɗan shi ne a cikin kicin ɗin nan?
Yunwa ke ji?
Wallahi yunwa nake ji.
Akwai abinci yana nan da na gama. Dan ni ko ci ma ban yi ba, yi ne na ajiye saboda ko za a samu masu cin dama.
To ga mu mun zo, bari mu je mu ɗiba.
Je ki zuba ki ci ki koshi wallahi. Allah ya tsare, ko sai Allah. Amma ko.